Ya ’yan uwa, mutuna da girman annabi, mai kyan ɗabi'o'i da kyakkyawan zubi, ya nuna hanyoyi ga dukkan masu bi, ba ramuka da kwazazzabai ko kaya. Allahu ya aiko shi don ya gwada mana kyawun ɗabi'o'i, ya nunnuna mana da abin da duk Allah ta'ala ya hana, da nufin murayu tutur a hanyar gaskiya. Kuma mun yi shaida Ɗaha ya yi tsayin daka domin ganin saƙon da an ka yi marduka. Ya mamaye birni da dukkan ƙauyuka, lungu da duk saƙo na wannan duniya. A dare da rana mun ji ya yi gwagwarmaya don kakkaɓe ɓarna da gyaran tarbiyya. Burinsa al'umma su wanye lafiya, me za mu ce da Rasulu sai dai godiya. Duka rayuwar Mahamudu ta zanto mana darasi abin lura a dukkan zamuna. Ya zamo abun koyin mu shi ya rage mana, mu rabauta yanzu da in kiyama ta tsaya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الأمين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من سار على نهجهم واهتدى بهديهم إلى يوم الدين. أما بعد، ‘yan uwa masu albarka, duk inda kuke a faɗin duniya, ina yi muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a wannan shiri namu mai tarin albarka, wato shirin Annabin Rahama. Shiri ne da yake zuwa muku a daidai wannan lokacin daga tashar Wisal Hausa TV. Ana kawo muku irin shirye-shiryen ne domin a yi muku bayani game da halaye irin na Annabi sallallahu alaihi wasallama da tausayi irin na Annabi sallallahu alaihi wasallama da jinƙai irin nashi. A karatun da ya gabata mun yi bayani akan halayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da suke nuna tausayin shi da jinƙan shi. Daga ciki akwai yafiya. Wannan babban hali ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ya sinfanta da shi, hali na yafiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam mutum ne mai yafiya. Duk abin da aka yi mishi baya bibiyan mutum ya ce sai ya rama, saboda Allah tabaraka ta'ala ya yi mishi umarni ya ce khudhul afwa wa'mur bil urfi wa a'rid anil jahilin. Allah tabaraka ta'ala ya ce kayi afuwa, kayi afuwa, duk abin da mutane suka yi maka kayi afuwa. Mun kawo misalai irin ta'addancin da Larabawan ƙauye suka yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallama kala-kala, wasu kuma Yahudawa sun ma Annabi sallallahu alaihi wasallama kala-kala. Duka wa'innan abubuwa da suka faru da Annabi sallallahu alaihi wasallama bai sa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya canza halin shi, ya yi ƙoƙarin sai ya ɗauki ramu, wato sai ya yi ramuwar gayya ba. A'a, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yafe kuma ya kau da kai game da abin da suka yi mishi. Akwai wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cikin mutane, ya fito ya sa riga mai, wato wuyan rigan na da kauri, wuyan rigan tana da kauri. Wani balaraben ƙauye ya zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fisgi rigan shi ta baya, ya karce mishi wuya. Bayan ya karce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam wuya, yake ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, atini min malillah, ka bani daga cikin dukiyar Allah, ba daga gidanku dukiyar ta zo ba, ba dukiyar mahaifiyanka ba ne, ba dukiyar mahaifinka ba ne, ka bani. Annabi sallallahu alaihi wasallama bai yi mishi fushi ba, ya bashi, ya sake, ya bashi, ya sake, ya bashi. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallama yake. Idan wato mutum ya munana mishi mu'amala, to Annabi sallallahu alaihi wasallama Shi kyautata ma wanda ya muna nan yake yi, saboda Allah tabaraka ta'ala yana cewa wala tastawil hasanatu wala sayyi'a idfa billati hiya ahsan. Da kyakkyawan abu da mummunan abu, da kyakkyawan aiki da mummunan aiki ba za su taba zama iri ɗaya ba. Idan aka yi maka mummunan aiki, idfa billati hiya ahsan, karama ka tunkuɗe amma da abin da ya fi kyau. Mutum ne ya mare ka, sai ka ɗauki kuɗi ka bashi ko ka yi mishi aikin alkhairi. Haka Allah tabaraka ta'ala ya umarni, kuma haka Annabi sallallahu alaihi wasallama yake. Daga cikin kyawawan halaye irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da suke nuna tausayinsa da jin kai da rahama da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake da shi, shine adalci. Allah tabaraka ta'ala ya yi mishi umarni ya tsaye da adalci. Allah tabaraka ta'ala a ayoyi da dama ya yi umarni da yin adalci. Ya ce ya ayyuhal ladina amanu kunu qawwamina bil qisti shuhada lillahi walau ala anfusikum aw lil walidaini wal aqrabin in yakun ghaniyan aw faqiran fallahu awla bihima fala tattabi'u al hawa an ta'dilu. Allah tabaraka ta'ala ya ce ya ku masu imani, ku tsayar da gaskiya, ku tsayu akan gaskiya, kuma ku tsayu akan daidai. Ko da kuwa yin adalcin game da kanku ne ko iyayenku ko 'yan uwanku, ku zama ku tsayu akan gaskiya da yin adalci. Wanda za ku yi adalci akan shi, idan mai dukiya ne ko mai talauci ne, wato matalauci ne, kowane hali yake da shi, idan mai dukiya ne kuna kwaɗayin dukiyansa, to Allah tabaraka ta'ala ya fi shi, kuma Allah tabaraka ta'ala shi ya kamata a duba dokan shi a bi. Idan kana jin tausayin shi ne saboda talaka ne, Allah tabaraka ta'ala ya fi cancanta a bi umarnin shi, a bar tausayin wannan talakan, saboda Allah tabaraka ta'ala ya fi tausayin kowa. Ka yi gaskiya akan komi naka. Kar din talaucin mutum ya sanya ka kauce ma gaskiya da adalci. Kar din dukiyar mutum ta sanya ka kauce ma gaskiya da adalci, ka zama mai adalci. A wata ayan Allah tabaraka ta'ala ya ce inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi. Allah tabaraka ta'ala shi ke umarni da adalci. To Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya fi kowa siffantuwa da wannan sifa ta adalci wanda take nuna rahamansa da tausayinsa a fili. Akwai wata rana wani abu ya haɗa Abu Zar da Bilal, dukansu sahabban Annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Sai Abu Zar ya aibanta Bilal da mahaifiyarsa, saboda Bilal baƙi ne, Abu Zar shi kuma fari ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kawar da abubuwan da ke cikin zukatan mutane, yana nuna baƙi ba aibu ba ne, farin ma ba wani daraja ba ne. Abin da ke da daraja a wurin Allah shine tsoron Allah. Kana baƙi baka fi fari daraja da fifiko a wurin Allah ba. Kana fari baka fi baƙi daraja da fifiko a wurin Allah ba. Abin da zai sa ka fi wani daraja da fifiko a wurin Allah shine tsoron Allah kawai. Saboda haka Bilal sun yi saɓani da Abu Dhar, sai Abu Dhar ya aibanta Bilal da mahaifiyarsa, kamar ya ce mishi ya ɗan baƙar mace. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi fushi, ya yi fushi, ya ce innaka mar'un fika jahiliya, kai mutum ne wanda akwai sauran gugubin jahilci tare da kai, akwai jahiliya tare da kai. A ayyartahu bi ummi, zaka wato zaka aibanta shi da mahaifiyan shi ne? Me zai saka aibanta shi da mahaifiyansa? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi fada. A cikin hadisin yake cewa ko da bayinku ne, yan uwanku ne, ku ciyar da su daga cikin abin da kuke ci, ku tufatar da su daga abin da kuke sawa, kuma kuke tufatar da kanku da shi, ku ba su tufafi daga cikin kayayyakin da kuke sawa kuma. Duk mutum wai bawanka ne ko mai maka aiki ne, bai dace Ya zama mutsu-mutsu kamar almajiri, kai kuma kullum kalkal kamar wato kan fitila ba. A'a, idan ka sa mai kyau, ka yi ƙoƙari wanda yake maka hidima a gida, wanda yake maka aiki, shi ma ka yi ƙoƙari ka tufadar da shi mai kyau. In ka ci mai kyau, shi ma ka yi ƙoƙari ka tufadar da shi mai kyau. Annabi sallallahu alaihi wasallama baya fifita wani akan wani saboda wani dalili. Kaga a wannan hadisin, saboda rahamar Annabi sallallahu alaihi wasallam da tausayinsa da jin kai da ke cikin zuciyarsa, Annabi sallallahu alaihi bai fifita Abu Zar akan Bilal ba. Tunda shi Abu Zar fari ne, to sai ya bi. A'a, Annabi sallallahu alaihi ya yi adalci, ya ce kar ka sake, ya yi mishi fada. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam mutum ne mai adalci a cikin komi nashi. Daga cikin abubuwa da halaye da suke nuna tausayi da jin ƙai irin na Annabin rahama sallallahu alaihi wasallam shine wato nuna soyayya da ƙulla 'yan uwantaka ga wato tsakanin musulmi. Annabi sallallahu alaihi wasallama tun da ya zo Madina, tun kafin ma ya zo Madina, ya ƙulla 'yan uwantaka tsakanin mummunai gaba ɗaya. Allah tabaraka ta'ala ya yi mishi umarni, ya yi mishi wahayi, yake ba shi labarin, ya ce innamal mu'minuna ikhwa fa aslihu baina akhawaykum. Mummunai kakaf ɗinsu yan uwan juna ne, to ku yi ƙoƙari ku getta yan uwantakan da ke tsakaninku. Annabi sallallahu alaihi wasallam duk abin da zai farar da yan uwantaka da soyayya, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana maraba da shi, kuma yana kwaɗaitar da sahabbansa wannan abin. Wani abin za a yi maganan aljanna, Annabi sallallahu alaihi zai gaya masa sahabbansa wannan abin yana farar da soyayya, ko kuma duk masu soyayya ya junansu, wanda soyayya tana nuna rahama da tausayi, to suna da sakamako iri kaza, iri kaza, iri kaza a wurin Allah tabaraka ta'ala. Yanzu misali, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari masu imani kakaf ɗinsu kwatankwacin jiki ɗaya suke, kwatankwacin gangan jiki ɗaya ne wurin soyayya da kuma yan uwantaka. An karbo hadisi daga Annu'man ibn Bashir radiyallahu anhuma, yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mathalul mu'minina fi tawadduhim wa tarahumihim wa ta'atufihim mathalul jasadil wahid idha ishtaka minhu udwun tada'a lahu sa'irul jasadi bisahri wal humma. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana to mummune kakab ɗinsu yan uwan juna ne. Misalinsu wurin soyayyansu da jinƙan juna da tausayin juna da suke yi da rangwanta ma juna da suke yi, yadda ka san gangan jiki ne ƙwaya ɗaya. Lokacin da gangan jiki ƙwaya ɗaya, wata gaba a cikin gangan jikin ya kamu da cuta, ya kamu da ciwo, wata gaba ta kamu da cuta, ta kamu da ciwo, to duka jikin sai ka ji yana ciwo, yana rashin lafiya, jiki ya yi zafi, kuma ya kasa bacci. Alhali gaba ce ɗaya take ciwo. Kamar misali, ka ɗauki misalin ɗan kankare, ciwon yatsa ko ciwon haƙori. Wuri ɗan kaɗan ne, wata gaba ce ƙwaya ɗaya kawai take ciwo, amma duka jikin sai ka ji ya yi ɗimi, sa'annan kuma ya kasa bacci. To haka masu imani suke wurin yan uwantakansu, a dunkule suke. Abin da ya shafi ɗan uwanka musulmi mummuni, kai ma ya shafe ka. Na farin ciki ne, dole ka taya shi farin ciki. Na baƙin ciki ne, dole ka taya shi baƙin ciki. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya karantar da sahabbansa. A wani hadisin ya nuna musu, ya ce almu'minu ka rajulin wahid, shi mai imani kwatankwacin mutum ɗaya ne. Idan ishtaka ra'suhu tada'a lahu sa'irul jasadi bil humma wa sahar. Idan kan shi na ciwo, ko ya buge a kai, ko wani abu ya same shi a kan shi, to duka sauran jikin shi sai ga jikin na ciwo kuma ya kasa bacci. Haka masu imani suke. Sabida mene? Sabida yan uwantaka. Suna son junansu, ba su kin juna, ba sa ma juna bita da kulli. Annabi sallallahu alaihi wasallama saboda tausayi da rahama da jin ƙai Ya nuna ma sahabbansa kuma ya kwadaitar da su cewa masu son junansu a ran tashi alkiyama suna cikin inuwar Allah, ranan da ba wata inuwa sai inuwar Allah gaba ɗaya. Shi kaɗai a ranan Allah tabaraka ta'ala shi kaɗai ke da inuwa, kuma inuwan shi kawai za a shiga. Ranan idan Allah tabaraka ta'ala bai sa mutum a inuwa ba, to yana cikin zafin rana. Allah tabaraka ta'ala ya sanya mu a cikin inuwa tashi. Daga Abu Huraira radiyallahu anhu, kuma hadisi ne sahihi, al-Imam Muslim da al-Imam Malik suka ruwaito hadisin. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa inna Allah Tabaraka wa ta'ala yaqulu yawmal qiyama aina almutahabbuna li jalali al-yawma udhilluhum fi dhilli yawma la dhilla illa dhilli. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba mu labari ya ce ranar tashin alkiyama Allah zai yi kira, zai ce ina masu soyayya sabidda ni, ina masu ƙaunan junansu sabidda ni, to yau zan sa su a inuwata, in ji Allah, a ranar da ba mai wata inuwa, ba wata inuwa sai inuwata. Dukansu za su shiga cikin inuwar Allah Tabaraka wa ta'ala. A ran tashin alkiyama Allah Tabaraka wa ta'ala zai ba masu imani wanda suke son junansu, suke tausaya wa junansu, zai ba su wani matsayi a ran tashin alkiyama, wanda wannan matsayin hatta annabawa da shahidai suna ji musu daɗi, kuma su ma suna fatan cewa da ma su ne ke da wannan matsayin. Allah tabaraka ta'ala zai so su tunda suna son bayinsa. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari hadithin Mu'ad ibn Jabal radiyallahu anhu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki yana cewa wajabat mahabbati lil mutahabbina fiyya wal mutajalisina fiyya wal mutazawirina fiyya wal mutabadilina fiyya. Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wato soyayya ta wajaba ga wa'insu mutane masu halaye guda uku ko masu halaye guda huɗu. Almutahabbina fiya, masu son junansu sabidda ni, in ji Allah, ya ce to ni ma zan so su. Wal mutajalisina fiya, masu zama za su zauna a dandali ko zaman fira, amma ba zaman cin naman mutane suke yi ba, zama za su yi domin Allah kuma domin su karu a cikin addinin Allah. Wa'innan su ma soyayya ta Allah tabaraka ta'ala ta wajaba a gare su, in ji Allah tabaraka ta'ala. Allah yake cewa mutazawirina fiyya, da masu kai ma juna ziyara sabidda ni, in ji Allah. Wal mutabadilina fiyya, da masu ba da dukiyarsu ko masu ba da kawunansu su yi ma 'yan uwansu hidima sabidda ni, in ji Allah, ko su ba da dukiyarsu sabidda ni, in ji Allah. Kaga masu wa'innan halayen guda huɗu, su so junansu, in za su haɗu su haɗu don Allah, su so junansu saboda Allah, in za su zauna su zauna don Allah, in za su yi ziyara su yi ziyara don Allah, kuma idan za su bayar ko za su yi mutum wata hidima su yi don Allah. Allah ya ce masu wa'innan halayen wato soyayya ta wajaba gare su. To idan ka kalli wannan, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ba al'umma labarin wa'innan abubuwan ne domin yana tausayin al'umma, yana musu rahama, yana jin kansu, yana son rahamar Allah tabaraka ta'ala da soyayyen Allah tabaraka ta'ala ta same su. Shi sa ke ba su labari domin in suka aikata za su samu rahamar Allah tabaraka ta'ala, in suka kai aikata haka za su samu soyayyen irin ta Allah tabaraka ta'ala. Hadisai sun zo da yawa, Allah tabaraka ta'ala yana ɗaukaka darajar masu son junansu saboda Allah ran tashin alkiyama, wa'inda a wannan lokacin hatta annabawa da shahidai da manyan mutane za su ji musu daɗi, su ma za su yi murnan su, za su yi gurin da ma su ne Suke da wannan matsayin fa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah yana cewa almutahabuna fi jalali lahum manabiru min nurin yaghbituhum annabiyuna wa shuhada. Masu soyayya saboda ni, in ji Allah, ran tashin alkiyama za a ɗora su akan wa'insu mumbarori masu haske, mumbari na haske. Annabawa da shahidai ma za su ji musu daɗi, kuma za su yi fatan su ma da suna da irin wannan matsayin nasu. Tabbas annabawa matsayinsu na da girma, annabawa matsayinsu ya fi matsayin kowa, amma sabida girman da Allah tabaraka wa ta'ala ya ba masu soyayya sabida shi, saboda girman da Allah tabaraka wa ta'ala ya ba su, su kansu su ma za su ji musu daɗi kuma za su taya su farin ciki saboda girman da Allah tabaraka wa ta'ala ya ba su. An karɓo hadisi daga Abu Darda, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa la yab'athanna Allahu aqwaman yawmal qiyamati fi wujuhihim nur. Ran tashin alkiyama Allah zai tashi wa'insu mutane a fusakunsu akwai haske, ala manabir al-lu'lu', suna kan mimbarori amma na lu'lu'u, yaghbituhumun nas, mutane gaba ɗaya za su yi gurin da ma su ne ke da irin matsayinsu. Laisu bi anbiya wala shuhada. Annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce su kuma duk da wannan matsayin da Allah tabaraka ta'ala ya ba su, ba annabawa ba ne, ba kuma shahidai ba ne. Fajatha arabinu ala rukbati, sai wani balaraben ƙauye ya gurfana da guyawun shi. Faƙala ya Rasulallah hullahum lana na'rifuhum. Wannan balaraben ƙauye ya ce ya manzan Allah, ka ba mu labarin sifofinsu mana, ka siffanta mana su ko ma san su, mu ma mai aiki irin nasu. Sai annabin Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa humul mutahabbuna fillahi min qaba'ila shatta wa biladin shatta yajma'una ala dhikrillah yadhkurunahu. Su ne masu son Allah Tabaraka wa ta'ala kuma suna soyayya da junansu saboda Allah shi kaɗai. Garrukansu daban, ƙabilunsu daban, amma suna son juna saboda Allah. Ba garinsu ɗaya ba, ƙila ma ba yarensu ɗaya ba, ba ƙabilansu ɗaya ba, amma saboda soyayya, saboda Allah ta haɗa su, suna son junansu. Za su samu wannan matsayin a ran tashin alƙiyama. Ba garinsu ɗaya ba, ba ƙabilansu ɗaya ba, sun haɗu ne kawai saboda ambaton Allah, saboda karatun addinin Allah da ilimi ko karatun Ƙur'ani da duk abubuwan da suka shafi ambaton Allah. Abin da ke haɗa su kenan. Ba ƙabila ta haɗa su ba, ba gari ya haɗa su ba, kawai son Allah ne kuma suna son junansu saboda Allah. Kaga duk wa'innan roman maki da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ba mu, yana ba mu ne duk mu so junanmu domin Rahman Allah Tabaraka wa ta'ala ta same mu. Jama'a masu kallon mu, an mun ishara cewa ya kamata in tafi hutun rabin lokaci. Zan dakata a nan, sai a jirace mu insha Allahu, sai mun dawo daga hutun rabin lokaci za mu tashi daga inda muka tsaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.